Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki, masu riƙe da madahun iko ko wasu wayanda Allah ya taɓa rawa ta dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wayanda suke kai suna kawa ko masu alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Sati 2 da suka gabata, in akwai wata matsala da ta dabaibaye al'ummar jihar Zamfara shine satar wayannan 'yan matan na GGSS Jangebe da aka yi sama ga 270, wayanda 'yan bindiga daɗi suka yi awon gaba da su, suka shiga da su daji domin neman kuɗin fansa. Wannan matsalar ta jawo cece kuce musamman daga jami'an gwamnati, al'ummar jihar Zamfara da ma wasu wani ɓangare na 'yan jam'iyyar adawa ta APC. Muhimman batutuwa waɗanda suka dabaibaye wannan dambalwa shine na ɗai, al'umma suna ganin abin da ya faru Jangebe yana alamta hujja ta ƙarshe wadda ya kamata a ce gwamna Bello Matawalle ya yi bankwana da wannan sulhun da yake da 'yan ta'addan nan. Hujjar jama'a shine duk abin da kake shekara 2 baka samu sakamako irin wanda ake so ba, to barin shi ya fi alfanu, ko kuma a canza wani sabon salo wanda ake ganin zai iya haifar da ɗa mai kyau. Wasu suna gani sulhun ba aza shi bisa tubali mai kyau ba ne, shi yasa har yanzu ake ta cece kuce, 'yan ta'addan nan yau su ce sun tuba, gobe su dawo jeji suna ɗiba al'umma suna kashe su. Wasu suna da ra'ayin cewa rashin baiwa jami'an tsaro, musamman gwamnatin tarayya, dama ta fuskanci matsalar nan a jihar Zamfara na ɗaya daga cikin abin da yasa ake tafiyar kwan gaba kwan baya. Gwamnatin Zamfara tana nata tsari, sojoji da jami'an tsaro suna nasu tsari na fatattakan mutanen nan. Al'amuran nan sun zo sun ƙici sun ƙi canyewa, matsala nan matsala can. Al'ummar Zamfara sun kasa fahimta hakikanin al'amuran da suke tafiya. Kana kuma babban abin da ake gani ya jawo cece kuce shine ƙoƙarin siyasantar da sha'anin harkar tsaro da ake yi a jihar Zamfara. Gwamna Bello Matawalle ranar da ya yi ma al'ummar jihar Zamfara bayani bayan an ɗauke wa'annan 'yan matan, ya yi ikirari cewa idan Allah ya kaddara aka dawo da su zai fasa kwai, zai bayyana sunayen waɗanda ke da hannu wajen sace wa'annan yaran, kuma ya ce gabaki ɗaya kafatan al'ummar Najeriya za su girgiza. A hakan yasa 'yan Arewa Consultative Forum suka yi mai cas, suka ce magana ce babba wadda ya kamata ya gaggauta buɗe sunayen waɗannan da yake zargi da sata waɗannan 'yan matan ƙananan 'yan ƙasa ga shekara 18, domin magana ce wadda idan ya kasa bayyana su to za a zargi cewa yana marawa abubuwan da waɗannan 'yan ta'addan suke ya baya. Matsaloli ne can da can. A kwatsam ranar Laraba sai ga majalisar dokoki ita ma ta fito da nata sabon salo na jefa na abun nan na cewa sun yi passing vote of no confidence ga mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara ga sha'anin harkar tsaro, Brigadier General Monguno. Wannan yasa mutane suka ce meye dangantakar majalisar dokoki ta jiha da mai baiwa shugaban ƙasa shawara? Ba tsarin su ba ne, ba hurumin su ba ne. Kuma kalaman wasu daga cikinsu wanda duk ya saurara, musamman Tituko, yana ta magana Baba Gana Monguno, Baba Gana Monguno. Shin bayanin da Baba Gana Monguno ya yi, shin nashi ne ko kuma matsayin majalisar koli ta tsaro ce ya faɗa? Shi abin da ya kamata 'yan majalisun jihar Zamfara su fahimta. Wannan cece kucin ya sa mun ga lokaci ya yi mu samu ɗaya daga cikin mambobin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma Allah ba mu nasara muka samu shugaban kwamitin kula da sha'anin harkar ilimi na majalisar dokoki, ɗan majalisa wanda yankin shi na ɗaya daga cikin yankin da ke fama da wannan matsalar ta sha'anin harkar taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara, Comrade Yusuf Alhassan Kanoma, muna maka barka da shigowa a wannan ɗaki a shirinmu na Tiren Tiren.
Barka dai.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa wadda za mu share tsawon awa ɗaya cur muna baje kolin mu domin ya ƙoƙarin zaƙulo bayanai mu kuma ilmantar da al'umma akan gaskiya hakikanin abin da ya faru. Comrade, matsayinka na ɗan majalisa, yanki ka cokan kake wakilta a majalisar dokoki.
Na'am. Haka.
Ku 24 idan aka haɗa ku gaba ɗaya ku ne Zamfara, domin al'ummar Zamfara kuke wakilta.
Gaskiya ne.
Ranar da kuka waye gari kuka ji an sace 'yan matan nan su 270, wai meye reaction ɗinku?
To, alhamdulillahi, kamar da ka yi magana, labarin ya shigo a majalisa misalin ƙarfe 3:01.
Na yamma ko na safe?
Na dare.
Na dare.
Eh.
Na.
Domin muna da platform na namu da muke sharing information.
Da kuke sharing information.
Duk da ni ban gani ba, amma da safe misalin 4 da wani abu sai na ga ES ta Female Education Board ta kira ni. Tunda na gani na san all is not well. Na san cewa akwai wata damuwa. Saboda ba ni gari, ina Zaria ina makaranta.
Zaria.
So kawai ni ɗauka ta faɗa min, har tana cewa ta kira kwamishina bai ɗauka ba, ga abin da ya samu. So cikin taimakon Allah dai da ta yi, sai ni tura ma mai daraja gwamna da mataimakin gwamna da saƙonni cewa ga abin da ke faruwa as usual, don a samu matakin da aka ɗauka. Ina kira ga wannan lokacin kuma ina kiran kwamishinan tsaro, sai ce me ya ce yana da masaniya, yana suna kan abun. So sai na ɗauka executive amma suna da masaniya.
Information now.
Eh. So ko da ni diba a platform ɗin mu sai na ga ɗan majalisar mu da ke daga garin Jangebe ya tura
Yes. Wannan mafara gudan.
Ya tura da misalin ƙarfe 3:01 ko 10, don na ƙarfe 3 ne da ai minti 1 ko da minti 10, eh.
Subhanallah. In mintota dai. Na.
Sai na ga ya tura wannan bayanin cewa an zo an kwashi mata, amma ga lokacin gaskiya ba a yi ba a tabbatar da babu ƙididdigan mutum nawa ne.
Ba magana ƙididdiga. Eh.
So dole lamari irin wannan in ya samu sai dai mu haɗa hannuwanmu da kawunanmu da addu'a da kuma wasu bayanai da muke tunanin za su taimaka. Ni ne makwabcin shi don
Yes, Maro Kano ma tana sharing boda da Jangebe.
yawa Kano Mabingi. So akwai sadda muka samu bayanai cewa an ga wasu cikin mutanen nan, ana ganin yaran ne tsakanin da Allah. Da aka zo min, don na ma yi mamaki wanda ya zo min ya faɗa man ya ce sai ya gani ya yi magana. Ban so in dakatar da abin da nake ba sai na gan shi, amma dai saboda mutum ne wanda na yarda da shi kuma bai taɓa yin magana banza ba, sai na tsaya ni saurare shi. Yana zuwa yana faɗa min bugu ɗaya ni sai mai daraja gwamna ya ɗauka kuma na haɗa shi saboda kada in yi missing na wani bayani ko wani location. Ya yi mashi bayani.
Sai ma gwamna bayani.
So duka irin haka muka yi kowa. To abin da ya shafi gefe na kenan, ban san abin da wani ya yi wani ɓangare ba, amma dai na san duka mun haɗa kawunanmu da hannuwanmu da duka tunaninmu kan addu'a da kuma ba da wani bayani da zai taimaka domin a ga an ceto su, kuma alhamdulillah Allah ya taimaka an samu haka.
Na. Shi wancan ɓangaren Jangebe ko abun nan. To kamar ina gaskiyar zargin da ake cewa da daɗewa an sanar da gwamnati cewa wannan abun zai iya faruwa, la'akari da cewa sun taɓa yunƙurin shiga makaranta bisa wasu rahotanni da muke samu, amma dai Allah bai ba su nasara ba, kuma sun yi yunƙurin za su dawo kuma suka dawo. Ana ganin da ƙila gwamnati ta yi abin da ya kamata, ƙila da abun bai faru ba. Me gaskiya wannan zancen?
Wace gwamnati tukuna?
Ai na ce gwamnati ba wai yana nuna ai da an ce gwamnati da federal da state ko local government.
To.
Ai mun ce gwamnati ba wai muna magana ta jiha ba. Ai ban ce ma gwamnatin jiha ba. In ce gwamnati.
To abin da yasa ni mai da tambayar gare ka shine kamar yadda aka ce zargi, kowa ana iya zargi, kowa ana iya cewa kaza ta faru kuma yawa.
Now. Kuma wani zuwan kunan don kula wannan zargin.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na gwamnati.
To in har zargi ne yawa, shi yasa ni ta yawa.
Babu specification.
To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha, amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya ba.
Okay. Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma hushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su, domin an kore su su shiga gida, kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That very day. Kaga kenan akwai information.
Akwai information. To amma inda damuwa take, Wa ya kamata ya acting? Akwai sojoji kamar da kawai mitoci kaɗan
An ce less than 100 meter. Don mu ranar da aka je mu suna kallon mu, muna kallon su ma.
Kuma su Su aka tuhuma cewa su suka je suna gaya wa mutane su shige gida, saboda mutanen nan, tsakani da Allah, ga an taɓa attack na wanda ya shafi ni da kuma Jangebe, har tare da muka je tare da gwamna har aka
Jangebe, na tuna. Ka san ɗaya rana ne ma ku ɓangaren kuma aka yi Jangebe at the same time.
Yawa, da can. To da muka je za ka ga mutanen suna da makamai.
Ka san na yi hira da dukkanin- A dole.
Suna da makamai, kuma ba zan yi mamaki ba, domin babu wanda ya cancanta ya kare ka irin kai kanka. Da bayanin inda kake, bayanin tahiye-tahiyenka, duk shi zai taimaka ma wurin kare kanka ko da baka da makami. In kuma baka da tunani da hikima da zaka iya amfani da tahiye-tahiyenka ka kare kanka, to dole ka riƙa wani abu da zai baka tsaro. So bayanan da suka zo ana tuhuma kamar yadda sun ka bayyana, jami'an tsaro, ko in ce sojoji, idan in bambanta ka da 'yan sanda su kuma su yi tsammanin da su Sojoji suka zo suka kori mutane su shige gida.
ka zarge su. Daren nan.
A daren, misalin 11, misalin ƙarfe 1 aka zo aka kai farmaki. In kai a cikin garin nan zaune, wa za ka tuhuma?
Sojoji.
Tsakani da Allah.
Don it means ya kamata su nemi reinforcement in har suna da wani information.
Yau in har ya buwaye su, in suna ganin abun zai buwaye, in ma suna sa ran abun zai buwaye su, lokacin kamata su nemi reinforcement.
Reinforcement.
In kuma suna ganin za su iya, sai su tsaya a strategic locations ɗin da za
Ko kuma su haɗa ma al'umma gaskiya, 'yan sa kan in haɗa kai za su taimake su.
yawa su zo Ai duk reinforcement din ne. So kaga in har akwai wata damuwa, maganar gaskiya nan take.
To. A baya ga wannan, bayan al'amarin ya faru, mutane sun yi ta ba da ra'ayoyi mabambanta cewa hanyoyin da aka bi aka yi recovering yaran nan akwai balulluɓa a ciki, wadda ya sa mutane sun kasa fahimtar haƙiƙanin me ya faru. Na ɗaya, bayan mu kanmu 'yan jarida, ina ji sai misalin ƙarfe 3 zuwa 4 sakataren mu Abubakar Ahmad da ke zaune a nan yake buga mana waya cewa ga yaran nan an zo da su. Na ce ni to ƙarfe 4 me za mu iya yi? Suna anka ne ko suna aka ce suna cikin government house ƙarfe 4, ina aka shigo da su, ya aka zo da su, Allah ɗaya sani. Kuma hujjar koyo shi da mutanen gwamnati gaba harkar tsaro ce, komi sai an siranta. To mun yadda, amma issue irin wannan akwai buƙata a yi ma al'umma bayani hakikanin abin da ya faru, saboda shugabancin nan dai al'umma ake ma ba ɗan majalisa ba ko gwamna kawai.
Gaskiya ne.
Su suna yi ma al'umma shugabanci ne. So rashin communication shi ke ba da dama na cece kuce. Shin me ra'ayinku ko kuma me martanin da za ka yi game da
Ni fahimta ta nake magana kanta.
Eh, fahimtar ka.
Wato kamar da ka faɗi, issue na tsaro ba kowa ne zai kalli abun da kyakkyawar fuska ba. Ga bayanin da ni ɗazu na ce ma, ɓoye tahiyarka, misali zan je Sokoto, sai in ce ina ganin zan je Zaria.
Kaga attention
ko kuma zan yi taya yawa, zan yi haka don ɗai idan wani na da niyyar kai farmaki a kaina, hanyar Zaria zai tafi.
Can zai taronka.
Zan tsallake ta Sokoto. Ƙarya ce, ƙarya ce ni, amma don ɗaya kare kai daɗi ba.
Amma don kai sirrin.
Hakan ne.
Tun daga inda ya targeting
Tun daga buƙatar shi. So abin da ya kamata a ce mutane sun yi la'akari da shi, yaran nan sun dawo, sun dawo yadda suke, ba a cutar da su ba, shine mafi muhimmanci. Ba dole sai sun san hanyar. Ok, in har sun ce suna buƙatar sanin hanyar da, me yasa ba su buƙaci sanin yadda an ka ɗauke su ba?
hanyar da aka
Ai ya kamata ko ita za ta taimaka, in an san yadda aka ɗauke su zai taimaka nan gaba a kare, saboda ka a ƙara samun ɗaukar wasu. So duka kowane na, amma su bandits ɗin ba su faɗi yadda sun ka ɗauka ba.
Gwamnati ta kuma bata So ai wawan kenan.
Ba ta faɗi yadda ta an so ba. Tana yiwuwa ba, tana yiwuwa ba dole ba ne sai an sani. Abin da ya fi muhimmanci, an dawo da yaran ga, an dawo da su da rayuwarsu da lahiyarsu.
To mutane na doubting gaskiya ko kuma hakikanin ikirarin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya cewa an karɓo yaran nan ba a biya ko sisi ba. Kuma hujjar da suke bada, ko da mun hira da Rabi'u Sambo a nan wurin, ya ce lokacin da gwamna Matawalle ya shiga tsakani aka sako ɗaliban nan na Kankara, jawabin da ya ma duniya shine bai bada ko sisi ba. Kwatsam sai ga ta tabula Cewa an hidda naira miliyan 800 turu gwamnatin jihar Katsina da sunan biyan kuɗin fansa wa'annan yaran. Shine suke tunanin cewa ko wannan in dai mutanen nan suna yin wannan abun ne don business. So to idan ma ba a ba su kuɗi ba, to wani alƙawali an kama su ko bisa wani condition sun kasa 'yan matan nan?
Wato ka kawo misalin na Katsina. Zan yi ma tambaya guda.
Kamin na Katsina, bari in kara ma guda. 'Yan matan nan 26 da aka karɓo a Wanzamai.
Na'am.
Wanda Eh, misali bayan Kankara.
Ai na Katsina ne.
Ka san nan aka zo aka ce an karɓo su an ba da su. Iyayensu suka je a Gamma House na Katsina suka ce ƙarya ne, kuɗi suka biya. Aka kawo musu 'ya'yansu, aka san abin da gwamnatin Zamfara ta ce sulhu ta yi ta karɓo su. An samu wannan matsalar. Aka dawo ga 'yan Kankara, still tabula. So yanzu gwamnatin Zamfara in ta ce bata biya kuɗi ba, misali.
Tambayar da zama na Kankara. Menene kake amfani da shi matsayin hujja wadda ka dogara gare ta ce an ba da kuɗi?
Hujja ta ɗai, Mahadi Shehu ya hito ikirara ya yi zargin cewa an ba da miliyan 800, gwamnatin Katsina bata karyata ba, don ba mu je ta karyata shi ba. Sannan kantoma na Katsina Haro shi ya kawo hujja da bidiyon Mahadi, bidiyon conversation ɗin shi da wannan ɗan ta'addar, har inda yake cewa kun ji an baku miliyan 30, amma ga Mahadi ya tona asiri cewa miliyan 800 aka hidda daga asusun gwamnatin jihar Katsina. Sannan wannan da ya faru, munan an kira mu taron manema labarai a cibiyar 'yan jaridu su Zailani Baffa, aka aje 'yan matan nan, suka ce ikiraran sulhu aka yi aka karɓo su. Iyayen yara suka tsallake Katsina suka ce kuɗin fansa suka biya. So kaga wagga wasan
Amma ko shi akwai magana da wasu suka yi cewa ba sashen gwamnati ba.
A, shi baka ji ba.
Uwaye ma akwai waɗanda na ji waɗanda ke bayanin cewa su ba su biya ba.
Suka ce su suka biya. Eh, kuma akwai ƙwarai ko, amma wasu kuma sun ce sun biya.
Ko a can. But abin da nake son ka fahimta shine, daga gwamnatin jihar Katsina aka ce an ɗauki miliyan 800.
According to Mahadi Shehu.
According to Mahadi Shehu. According to Gwamna Matawalle, ba a bada ko
Ba a bada ko sisi ba.
In ma an bayar, ga bayani Matawalle ba zai sani ba.
Ai ba wai mu muna cewa Matawalle ba da kuɗi ba.
To, ana iya sani ba, eh.
Ka gane a hujjar da nake kawo ma ga wannan Abinda shi ma wannan da muka hira ce, ka jira kana nan zaune za ka jinta Zamfara ta hita. Saboda mi mutanen nan ba to haka kawai za su kama yaran nan kuma a roƙe su don Allah su ba da su? To don me sun haka masu logistics ɗin sun haka kashe na zuwa su shawo mai gaba bura su zo su ɗauke su? Ka fahimci fashin bakin da suke.
Ai babu hanya ɗai tunda abu bai bayyana ba. Yanzu inda ya bayyana da kowane ra'ayi Ana iya ɗauka.
ana iya ɗauka. To.
Na ɗai yanzu bayanin da zan ɗauka shine wanda na ji daga gwamna.
Ƙwarai ku, sai in wani
Sai in wani aka siya in ya bayyana, lalle ba dole sai na tsaya ga wannan ba zan, domin haƙƙi ne na abin da ka fahimci gaske shi ka haɗi don a gyara.
Ƙwarai ku.
So as far ni a fahimta ta, ina nan ga maganar gwamna.
Yanzu kana nan kan maganar gwamna for now. Sai in wani abu ya
Sai in wani abu ya ɓulla, ko kuma ku kun ɓullo da shi, ko wani ya ɓulla wanda ni yadda da shi, domin ba kowace magana kuma za ta zo in yadda.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau, Kwamar Yusuf Alhassan Kano ma, shugaban kwamitin sha'anin harkar ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Muna tattaunawa ne akan sha'anin taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara da kuma abubuwan da suka bijiro bayan sace 'yan matan na GGSS Jangebe da aka yi a makon da ya gabata. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma muna tattaunawa ne akan sha'anin harkar tsaro da kuma batutuwan da suka bijiro bayan sace 'yan matan nan na GGSS Jangebe da aka yi a Zamfara makon da ya gabata. Bakon ma wannan ɗakin Comrade Yusuf Alasan Kano ma, shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara kuma dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Maru. Comrade.
Na'am.
Mutane da dama ba su ji daɗin furucin gwamna Bello Matawalle na cewa zai fasa kwai na sunayen waɗanda shi a nashi fahimta suke da hannu ko yake zargin suna da hannu wajen sace 'yan matan nan, inda ce idan ya faɗa sunayensu gabaki ɗaya Najeriya sai ta girgiza. Ka ji abin da 'yan Arewa Consultative Forum su Audu Ogbeh suka yi mashi ca cewa ba magana ba ce wadda ya kamata a ɗauka da sauƙi, ya fito ya tona asirin waɗannan mutane. Shin kana ganin wannan mataki da gwamnati zai ɗauka ba zai ƙara gurɓata sha'anin siyasantar da harkar tsaro ba?
To ban yi tsammani ba, tunanina inda za a faɗi tsakani da Allah babu dalilin da zai sa a yi tunanin haka. Domin so da yawa kana jin kalaman shi, ya ce ko shi yaka kawo zagon ƙasa ga matsalar tsaro, Allah ya tona asirin shi. Babu wanda, kamar yadda na faɗi ɗazu, ba wanda ya cancanci kariya ga kanka da ya kai ka. Ba wanda ya kai ka son ka kanka.
Ƙwarai ko.
Ba wani rayuwar ga da kake yi da motsin da kake duk kafi kowa unhwana da ita fiye da kowa. Saboda haka kafi kowa sanin muhimmancinta. So in har zai ce haka, ba a yi doubting, ba a yi shakkun shi ba, to don me za a tunanin cewa in ya haɗi a ce ya zama sentiment?
Abinda wasu ke tunani kamin ma ya faɗi 'yan siyasa ne zai mayar he.
To a tunanin su kenan.
Eh, tunanin su.
Tunanin su kenan. Kuma in ka lura masu wannan ra'ayi ai 'yan siyasa ne. Yanzu misali, ai labari bai canzawa, tarihi bai canzawa. Ka sani kana raye kana da lahiya, 2011 bayan an ci zaɓe na APC na su Abdulaziz, ya shigo da bindigogi illegally.
ANPP Amma ai ga lokacin ya ce aiki ya bashi.
Ka sani ya shigo da su illegally, ba gyara ni ce ka yi ba.
To.
Ka sani.
Na sani.
Idan an ce za a recovery abinda an ka shigo da shi illegal, in na ɗauki wayar ka illegally waɗannan, na je waje ka ce wani na biɗa, na ce guda na ɗauka. Because in ba kai ba, kai ɗai ka san guda nawa ne. So babu tabbacin guda nawa an ka shigo da su, guda nawa ya yi surrendering. Sannan above all, ina cikin waɗanda ke da kyawun ra'ayin cewa su suka yi recruiting mutanen ga. Wannan labari ka san da shi, in ba kila mutuwa ta kama ka ba, su suka yi recruiting mutanen ga, suka kasa satisfying conditions din da ya kamata su yi musu tun harko. An yi don koda sun samu rashin nasarar kada Mamuda su yi terrorizing gwamnati. Sai Allah ya jarabe su, su da suka zo da su, su da suka initiating ɗinsu, abun ya Ya koma musu.
Ya koma musu.
Kuma tsakani da Allah, babu wanda zai ji daɗi in an kashe mutum guda ɗan Zamfara.
Ƙwarai ku.
Kuma duka ai mazaɓunmu ne, mutanenmu ne aka shiga. Ba a zuwa a ce ɗan APC ko ɗan PDP kawai za a attacking. So kowa is vulnerable, kowa ana iya attacking ɗin shi. So babu wani da zai samu kwanciyar hankali in ba matsalar ta kai ƙarshe ba. Babu.
To yanzu a ranar da aka je kai 'yan matan nan, wani ibtila'i ya faɗa ma jami'an gwamnatin jihar Zamfara, inda al'ummar Jangebe suka yunkuri musu bore. Kwatankwacin mu ma abin da ya faɗa mana 'yan jaridu muka sha da ƙyar. Wai wannan me yake alamta muku? Shin al'umma sun fara gajiya ne ko me?
To gaskiya ne. To ɗaya daga cikin abin da ke faruwa, kamar yadda na faɗa ma tun da farko, mutane sun ce jami'an tsaro su suka zo suka kore su, suka shiga gida. Da suka shiga gida, aka zo daga baya aka yi attacking ɗinsu. Saboda haka babu kowa shakkun shi suka yi, domin babu wanda ya kamata ya tsare ma rayuwarka in ban da kai kanka.
Sai jami'an
The next sai jami'an tsaro, saboda shi adda makami, shi adda horo yadda zai kare kan shi ya kare ka. To amma sun zo sun ba da wagga shawara, sun kori mutane ma forcefully, ba ku shawara ba. So kowa na iya zama vulnerable. Saboda haka su mutanen nan ran su ɓace, in ma genuine mutane ne, domin akwai kasan sana'ar gata mu ta siyasa, wasu suna shiga cikin wannan su yi da wannan advantage ne don ɗaya su yayata. Amma ina ga Bayanin da kwamishina yi, duk wani uba na ƙwarai wanda an ka ɗauki ɗiyan shi, in sun dawo, murnar dawowarsu yana ruhe duk wani hushi da ya kai.
Gaskiya. To, yanzu mu je ga maganar sulhun nan kuma.
Na'am.
Mutane dai suna ganin an kwata, an kwata, an kwata.
Ya
Abubuwan nan ya kamata a ce ga irin duk gatan da ya kamata a ce an ma mutanen nan da mutunta Matawalle ya musu.
Eh, gaskiya ne.
To amma ana ganin ga ka'ida ba su ma yi mai adalci ba.
Gaskiya ne.
Saboda mi babu abu guda dai wanda ya kamata a yi na a nuna musu sun isa wanda ba a yi musu ba. Shin mi da ba a barin sulhun nan?
To alhamdulillah, magana ka ta yi daidai da ra'ayina ni, matsayina ni kaina.
Naka na Yusuf Na.
Na Yusuf Alhassan. Ban ga dalilin da za a ce a ci gaba da lallashi ba ko a ci gaba da sulhu. Magana nan ta taɓa haɗa ne da mai daraja gwamna, tsakani da Allah. Amma da ya faɗi bayanin shi na fahimta, shi yasa na ɗan samu shift, kuma alhamdulillah tun na samu dama zan zubi. Ga bayanin mu mun faɗi cewa ko ga reports akwai inda ni kaina ina shakku wallahi kan jami'an tsaro. So da yawa akwai randa an yi Laraba, an yi Alhamis, an yi Juma'a a yankina, da karhe 10, da karhe 2 ina isa Katsina aka kira ni cewa an yi attacking. Na kira da GOC da duk wanda da hannu, aka ce za a tura jirgi. Ya kamata in an tura jirgin nan, jirgin nan ya koda mutanen nan sun tafi, bai kamata a ce sun yi nisan da za su ɓace ba. Babu wani labari. Abin damuwa, an yi Laraba, aka koma Alhamis, Laraba karhe 2, Alhamis aka yi da Magrib, Juma'a aka yi kankat wadda aka cewa an kwashi mutum 100 masallaci. Ina kawo a Tsafe aka kira ni, liman ya ce ga su mutum 100 an hurgatsa wallahi.
Kamar ba ka iya tuƙi.
Straight Government House na wuce.
Subhanallah. Mutum 100 a masallaci.
Straight Government House ne. Abinda ya ƙara tamin da hankali, in ni je in ni faɗa ma gwamna kaza, sai su wasu su faɗa mashi wani abu daban. So kaga akwai damuwa. Na daɗe ina da wani tunani kan jami'an ga tsakani da Allah ba tsakani da Allah suka yi ba. Akwai lauje cikin nan, domin in ka so ka haɗi iyaka an ce za ka yi abin da ɗaya kake iya yi kenan, ko ni an gaba bindiga ba iya kare kaina.
Kai ba ka ɗaukar bindiga ɗaya
So mu dawo ga wagga maganar ta sulhu. Bayanin da shi gwamna yi yanzu, in an ce a je a far musu, za mu iya yin sa'a mu je waɗanda addabar yankin Kano ma a je a far musu.
Kaga an an tsokano yanzu.
A yi sa'a Yawa, yanzu kai ka kawo hujja, an tsokalo duk su zo su yi kwamba.
Na Tsahe da na Zurmi da na Maradu.
Dukkan na ko'ina su zo su yi kwamba su tada wanga garin kahin a je jaji kuma su tada wanga garin. Bai da ka sani 'yan sandan jiha ba su iya, 'yan banga ba su iya aikin ga, sai dai da a yi don ɗai kada a bar wurin buɗe, amma ba su da ƙarhin. In har soja da aka yi training ya yi training na halbi da komi, zai yadda cewa mutanen ga sun hisu makamai, tunda in nan ba su haɗi ba sun sha haɗi wani.
Sun sha faɗa ma.
To menene hanya mafi sauƙi? Shine a yi ƙoƙarin yin magana sulhun. Sannan abin da nika son mu ƙara fahimta shine an ce an yi sulhu, amma shin in aka tashi aka kama ba a yi masu hukunci? Ai ana yi. In suka yi attack aka je aka gansu, ai ana attacking ɗinsu. To kaga carrot and stick ne ake yi, carrot and stick approach ake yi. In ya kamata a ce su kansu, ko don bakin sunan da aka ba gwamnati, ganin cewa an ki zuwa a yi abun aggressively, amma ba mu da sojojin da muka ko jami'an tsaron da muke da kwanciyar hankali gare su za su riƙa mana yaƙin.
Na gane. Iya waɗannan gaskiya.
So kuma mutanenmu ne za su zama affected a koda yaushe.
To, so yanzu tun daga wanga dai yanayin visible mun gan shi a gwamnatin tarayya, Majalisar Koli ta Tsaro ta ƙasa ta zauna ta yi hukunci.
Na'am.
Na ɗai, an hana jirage sauka da tashi a sararin samaniyar jihar Zamfara.
Zirga-zirga,
Kana kuma wannan dokar ta hana haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, an ƙara jaddada ta.
Jaddada ta.
Abin mamaki, mutane sai suka ga gwamna kamar tashin farko Ya kalubalanci wannan matsayin da aka ɗauka, ya ma zargi shi Monguno ɗin da cewa ya kasa yi ma majalisar koli bayanin hakikanin gaskiyar matsalar tsaro na jihar Zamfara. Kuma ya nemi shi da ma an neme shi a gwamnan Zamfara, kila in ya ba su cikakken bayani da tunaninsu zai canza akasin matakin da suka ɗauka.
Gaskiya ne.
Mutane suka ta mamaki me damuwar gwamnati ko jami'an gwamnati don an hana jirgi sauka ko tashi. Ba mu da airport, kashi 99 cikin 100 na al'ummar Zamfara ba mu hawan jirgi.
Gaskiya ne.
Haƙan ma'adanan nan an hana, kuma mu mun san ba mu yi, gwamna bai yi, jami'an gwamnati ba su yi, to me abun damuwa da za a tada jojin waya?
Na'am.
Kuka zo kuka ƙara rura wutar.
Gaskiya ne.
Kuka ta ihu cikin majalisa kuna tada jojin waya akan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Shin wai me ya damu ka ga wanga matakin?
Madalla. Wato ka san akwai adage ɗin da ka cewa sai ka yi fentin kare baki kafin ka kashe shi. Sanin kowa ne cewa ba don muna jin daɗi za mu lissafa abductions da aka yi na 'yan makaranta ba, amma ya fara
A Maiduguri ko a Borno?
a Maiduguri, an zo an yi Dapchi, an zo an yi Katsina, Kankara, an zo an yi Kagara, an zo an yi Zamfara.
Yobe, Dapchi. Kankara, Kagara, Zamfara.
Idan ka lura duka inda ya faru, duka jihohi ne na APC.
Kai ma kana da irin ra'ayin kwamishinan shari'a kenan.
Ban nan yayi magana.
Shi ne nace kana da irin ra'ayin shi kenan.
Jihohi ne na APC.
Na.
Da gangan aka ƙyale su. Sannan kamar yadda ɗaya daga cikin colleague ɗinmu ya ce, in har ko da canji an kai na Katsina na Niger, shi ya muni da aka kashe mutum 200 da wani abu a Tsego, gwamna bai ko tsayawa a yi jana'izar su ya tashi ya gari, ya ce ko cikin jirgi yana mulki, duk wannan ba su gan shi a anything ba. Illa dai yunkuri in an effort su ga cewa sun yi capturing jiha a 2023.
Na.
Shi yasa suke ta waɗanga kulle-kulle.
Na.
Kuma shi ke sa zan iya yadda da ko da gwamna ya haɗi suna, ya haɗi sunan 'yan siyasa, domin akwai waɗanda ka sani ba wai wasu mutane ɗaruruwa ba. Zamfara in za a kashe rabin Zamfara ba zai girgiza su ba, ba zai sa.
Kuma 'yan Zamfara ne.
'Yan Zamfara ne masu biɗan mulki a Zamfara. In za a kashe rabin mutanen Zamfara su biya bukatunsu.
Wayannan kalaman mai kallon ka yanzu zai ce kalaman siyasa ne kake kuma.
Ba, ai ba, ai magana duk ta siyasa ce.
To.
Ita ta kawo haka. Na tabbatar da in wani bai daba wani ya san su, tunda so nawa ga bayanai, ban san in zama provoke in kai ga mentioning suna don ina I can carelessly do that.
No. A ba sai ka To, to, amma yanzu dai yanzu ya za ku reconciling wanga jayayya tsakaninku da gwamnatin tarayya?
Tunda na san Ni ra'ayina
Gwamna dai in ka ji bayanai ne daga baya ya ce shi bai da matsala.
shi bai da, ni ina da.
To miya matsalar ka ga wanga mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka?
Matsala ta a gwamna bai da.
Shi ne na ce me matsalar ka?
Shi kamar abin da nake tunani kila fahimta shi ya fahimci gwamnatin tarayya ta yi iyakayinta. Ni ina da ra'ayin gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya wajaba gare ta ba. Tunda yanzu misali wani bayani da nake ma, ai kai baka da masaniya shi. Amma kila ni na zama comfortable da decision ɗin da an ka ɗauka. Kamar misali issue na sulhu. Position ɗinka ya daɗe gehe. Tana yiwa yanzu in ka auna sai ka ga akwai element na gaskiya ga magana. So kaga musamman tsoron kada a yi.
Musamman tsoron da shi gwamna ke gaskiya.
So tana shi ya zama convinced. Ya yi magana da su ya zama convinced sun yi effort. Amma ni tsakanin da Allah ra'ayina as an individual.
Ko kuma al'ummar da kake wakilta tunda babu tabbacin tsaro baka gamsu ba.
Eh, ba ni da ni da al'ummar, ra'ayina da al'ummar da nake wakilta, tabbas gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya wajaba kanta ba.
To. So comrade Zannan Bungudu da kakkausan suka ko kuma da kakkausar kalamu ya soki matakin da kuka ɗauka na sa kafi a garin Jangebe.
Na'am.
Ya ce tsari ne na rashin tausayi a sace ma mutum ɗaya, a halbe mai yan uwa, sannan ka ce ya koma gida ya zauna indo awa 24. To wace irin wani irin rashin tausayi ne? Yana ganin mutanen Jangebe ba su cancanci hukuncin da kuka yi musu ba. Lallashi ya kamata a yi musu, ba wai a kuntatar da su ba, a hukunta wanda ya kuntata su ba, sannan kuma su a ƙara kuntata musu gwamnatance. Wani raddi za ka yi ga wani kalamu Zannan Bungudu?
Wa kace yayi magana?
Ɗan Zamfara ne ai,
Bai kamata ina ansa magana da waɗanda na ɗauka karuwan siyasa suka yi ba.
amma ɗan Zamfara ne.
Zannan Bungudu Kafin in zo ga ainihin gundarin magana, yana da kyau a san sincerity mutum.
Kuma ya yi magana a matsayin shi na ɗan Zamfara.
Zannan Bungudu ba mutumin da ya kamata a yi magana a saurare shi ba.
Saboda me? Ya taɓa wakilcin ina zuwa Ina zuwa, ya taɓa wakilci irin wanda kake yi.
Saboda bai da mutunci, bai da adalci.
Jigo ne na al'umma. Daɗa koya kake kallo abin da jigo ne kuma ɗan Zamfara ne.
Amma yana da sunan cin amana ga duka tarihin rayuwar shi.
So yana da kyau A to wannan kuma To.
So zan zo ga magana da yi.
Na.
Ban san ko ya mance lokacin Abdulaziz da aka watanni da curfew ba. Babu inda ma abun bai shawa ba sai a hana su walwala. Kuma ga bayanin abinda don ban ji bayanin shi ba, amma dai wannan ya sa Okay, wannan ya sa na fahimci cewa abinda ake shakku cewa akwai wasu ire-iren su Zannan Bungudu waɗanda ba ci gaban al'umma ne gabansu ba, ba zaman lahiya suka takama da shi ba, da suka shiga ciki da suka yi polluting ainihin mutanen Jangebe, suka tura mutane suka yi su ne suka je suka kai wa mutane farmaki.
Yana nan na tura ma ga wayar labarin. Amma zargi ne kake ko ka tabbatar da shi?
Zargi ne nake yi. Amma bari in faɗa ma.
Zargi ne ko ka tabbatar?
Zargi ne nake yi. Ai ban ma ji magana
Bari in faɗa ma abin da ce kaɗa. Na ɗai, duk wanda aka yi ma abin da ya samu a irin abin da ya samu al'ummar garin Jangebe, an sace musu yaya suna cikin wanga alhini. Kana aka zo wajen exchange, wajen kawo musu yaran nan, aka samu tarnaƙi tsakaninsu da jami'an gwamnati, har jami'an tsaro suka halbe mutum biyu suka mutu har lahira, ɗaya na asibiti. Ya ce kuma ƙasa ga awa 24 da ya musu wannan, kuma aka kawo musu kafi. Ya ce shi a matsayin shi na ɗan siyasa kuma ɗan jihar Zamfara yana ganin ba a yi ma al'ummar Jangebe adalci ba. Ka ji magana shi.
To, zan tuna mishi da cewa Abdulaziz Yari Abubakar an yi irin wannan ko fiye da wannan a yankin Ɗan Sadau, aka kashe mutum 200 da wani abu.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara. Yar Galadima kake magana.
Yar Galadima. Aka kashe mutum 200 da wani abu. Ya zo ya yi ta kumfan baki cewa in kana iya tuna ba ko kana tuna
Da ni aka yi jana'izar su. Ina gidan gwamnati cewa sai da ya hana su yi taron da suka yi wanda ya jawo wannan aika-aika suka yi.
maganganun shi da ya kai kan To,
Amma sanata Ɗan Sadau ya ce shi ya ce su yi a hukunta shi.
To, Ya ce ya zo yana taɓaɓatu cewa sai ya sa an hukunta.
No.
Shi sanata Ɗan Sadau lokacin riƙe yake da tsoyen shi, jira yake yayi wani abu ya tona asirin shi. Saboda duk abun da ka faruwa akwai participation ɗin shi da involvement ɗin shi ciki, hulɗar ga komi, kuma su suna da bayani. Sannan in kana tuna ba a yi jana'izar mutum 40 ba, Abdulaziz ya hita ya bar jihar. Ba a yi jana'izar bayan ya je yana ta maganganu yana ta kufan baki na banza, na rashin gaskiya, na rashin adalci, ya fita ya bar jihar. Balle Abdulmalik ya ce ba a yi mutane ba. Idan an bari su mutanen da suka iza su tada wata hayaniya, menene solution? Bari za a yi ta exchange na wuta da jami'an tsaro da mutanen gari har a kashe mutane haka ya so? Ai ya kamata gwamnati ta zama sensitive.
To, comrade, yanzu dai tura ta kai bango. A matsayinka na wakilan al'umma, wai me kake gani ya kamata a yi kai ƙarshen matsalar tsaron nan? Ko ba a Northwest ko ba arewa maso yamma ba a Zamfara, wai menene za a yi wanda kai kana ganin yayin shi za a samu sassauci? An yi barin wutar gabaye ba, an yi sulhun gabaye ba, to wai me za a yi?
To, gaskiya babu wani abu da ya rage kamar yadda ka ce. Ka san shi ɗan adam babu formula guda da ka solving problem ne shi. Wani saboda kana da sassabci zai taka ka. Wani kuma saboda kana da sassabci zai ji kunyar ya taka ka. So babu formula guda.
No.
Amma duka abin da ya fi dacewa a zauna a jawo mutane masu fikira da masana a wannan gehen. A yi developing, a zayyana wani template wanda zai bada wata taswira wadda za ta bada wata hanya.
A yi wata taswira sabuwa.
Ba dole kowane approach ka yi ka ga bai bada wadatattar result, to dole ka saurara ka canza wani.
To akwai buƙatar ka sauya.
Amma ina tabbatar ma Ban yi tsammanin muna da ƙarhin da za mu iya isko mutane ga mai faɗa da su wallahi, ko ga makaman da kaka gani is enough kasancewa.
To amma in wani ya ji kana ga magana, to sai a ce ba option kenan.
Ai magana gaskiya ba a'a Ba mu tana yiwa akwai ɗaya daga cikin options din, dole sai a yi intensifying addu'a.
Misali.
Sai an yi intensifying addu'a. Illa abin da yasa ni ban shakkun a yi shi holistically, na san tsakani da Allah ban da hannu da wani da adda hannu da bandit.
Matsalar nan. To daga ƙarshe, a ban san a keɓance matsayinka na Yusuf Alhassan, ka gamsu da matakin da Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ke ɗauka na shi ma yunkurin tattauna da 'yan ta'addan nan, kuma kana ganin wannan abun zai kawo wani alfanu ko yana tasiri, la'akari da wasu gwamnoni, musamman gwamnan Kaduna inda ya fito, shi bai ma yarda da abin da Ahmad Gumi yake yi ba. Wasu gwamnonin yana yi, to ko da ya ji ya ɗauki ƙorafe-ƙorafen 'yan ta'addan nan da kokensu, gwamnan da bai yarda da abin da kake yi ba, ba kama iya kawo mai ƙorafin wani ya yarda.
Ba za ka kawo ba, Gaskiya ne.
So shin ya ɗauki abin da Ahmad Abubakar Gumi yake yi?
Ni abin da yake yayi daidai da matsayin da nike da shi yanzu na sulhu, domin na sha faɗi a baya cewa ko issue na corruption ba sa EFCC ne wani abu ba, a yi instilling that fear mutane.
Na ga mutane, A hana yin, ba sai an yi a bincika ba.
hana ya zanto kai kana kai dai kana tunanin ba zan iya haka ba. Yanzu akwai abubuwan da kai kadai ba za ka iya yin su ba. Misali, wasu na aika, wasu na jefa Qur'ani masai, kai tunanin ka ma bai baka da hankalin da haukan ma a tara ba su baka cewa kai sai ga duniyar ma za ta rushe in kai.
Hankali bai
So in kana da wannan tsoron Allah, shi ya kamata a sa shi zai hana ka kai. Kuma na sha haɗi ga hukunci na tsakani da Allah, in kana da ga saniyan mutanenmu na ƙauye, ba waɗanda suka zo birni suka waye da yawa ba, in kana da hanyar samun 10,000, to 20,000 ba ka sata 20,000 don ka yi ƙarhinta. Ta ka hi ƙarhin ka sai da mutuncin ka kan 20,000. So in kana da means na livelihood na da za ka riƙe mutuncin ka, ka hi son ka zauna da talaucin amma da mutunci.
Tunda kana da hanyar 10,000.
So rashin wannan shi ke sa mutane shiga irin waɗanga tabi'o'i, wanda tabbas yunkurin da Sheikh Gumi ka yi ga tunanina yana taimakawa, amma kamar yadda ka ga an samu bambancin ra'ayi, kowa na da nashi tunani. Nasiru El-Rufai shi ma ya yarda cewa ba a iya, amma bai yarda a yi sulhun ba.
Gaskiya shi na shi ra'ayi kenan.
To
Kamar Masari ya fara sulhun ya ga bai, ya ce ya bari.
To ai babu hanya guda, kamar yadda nika babu hanya guda da ke iya bada result ɗin da ake buƙata, babu.
Subhanallah. Result ɗin da ake
Tsakani da Allah, ɗan adam ne yana iya. Yanzu misali, mu ma muna shakkun wasu da ka zuwa su ce sun yi tuba, a yadda da su kuma su koma su yi su Tsallaka wata jiha ko su koma su yi iza wasu.
ko su tsallaka wata jiha.
Amma inda muka yadda cewa da izinin Allah, tun da tsakani da in dai tsakani da Allah aka yi, to Allah zai kawo mafita.
Niyyar mai kyau ce.
Amma ko mu yanzu akwai wani mai nasara yana cikin waɗanda sun kai tuba, daga baya ran da an kai attacking, last attack, shi ya shiga gaba, an gan shi da bindiga da kayan soja.
bayan ya tuba.
Amma tun ran nan ya koma daji. Lokacin da ina mai GOC magana, zai ce sun samu labari, they are just looking for him. So kaga irin haka, wane ne za ka yarda da shi? Amma a gehen gwamnati, tun da an yi ƙoƙarin hana mutane su yi attacking ɗinsu, kuma gwargwado mutane sun sassauta, an samu sassauci.
An ɗan samu sassauci gaskiya.
So shi ne.
To daga ƙarshe, mai kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara? Al'amuran na gade ga su na yadda suke tafiya. Gwamnati na iyayenta, sannan har yanzu su mutane minimal ba. Mutane suna ganin har yanzu dai su abin da suka so a ce wagga matsala ta tafi.
To
Ciwo ke shiga lokaci guda. Sauƙi.
Wallahi matsalar nan, kamar yadda ce, babu hanya guda ta solving ɗinta.
To me kiran ka ga al'umma yanzu?
Yanzu kaga kamar shi ne nake yi ai. Akwai lokacin da aka je nan yankin Kano ma, aka je aka attacking ɗinsu, sai su bandit ɗin suka shigo ɗakunan mutane, suka je suka ba su suka zauna.
Na.
So kaga kenan su suka Su suka ba su mafaka, ba indirect, su suka ba su mafaka.
Ba su mafaka.
In fact, da ina magana da jiyo, sai da ni ce a je duk wanda a can da na kwaran da mugun duk a kashe, saboda in ba tunani na ne, in ma ba a kashe ba, su za su je su yi shiri su zo su kashe fiye da lambar na kwaran da mun kai Su suka hanji su.
Ko su using na kwaran as informers.
So abin da nake son in kira ga al'ummar jihar Zamfara, babu wani tsanani da zai zo sauƙi bai zo ba. Mun yarda da Allah, Allah ke kawo jarabawa, mu ci gaba da addu'a. Amma duk wani abu da za ka yi na taimaka ma bandit, ka sani kana yi kana cutar kanka. Kuma in yau ka yi ka tsallake, gobe ka yi ka tsallake, jibi kana yi ka faɗa ciki. Abin damuwa shine in kana ganin wanda kaka hulɗa da shi yau ba zai iya cutar da iyalinka ba, to wani na can daban shi ma yana hulɗa da wani, shi kuma zai iya cutar da kai, cutar da iyalinka. So kaga muddin aka ci gaba da hulɗar da su, to ba za a abun ba zai ƙare ba. Amma dole sai mutum ya yi ƙaryan hali, in aka fuskance ka, ka sanar ma hukuma.
Ke ka ɗauke naka nan.
Fuskance ka, ka sanar da hukuma, ka ɗauke naka nan.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka yi tsawon awa ɗaya da Comrade Yusuf Alhassan Kano, ɗan majalisa mai wakiltar ɗaya daga cikin mazaɓin Maru, kuma shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Comrade, muna godiya da ka samu dama cikin daren nan ka halarci wannan shirin domin na ɗan bayananka.
Kuma da ka bance kan issue na Monguno, condemning muka majalisa ta yi.
To amma ina ganin kila jami'in hulɗa
yau wato nan aka samu matsala.
Shi ya bada labarin karkace.
Babu dalilin da za ka iya vote of no confidence.
Ko kwamishinan shari'a a nan haka ya faɗa, ba ku da hurumi kila dai shi ke na cewa kila akwai yanda matsala.
Eh, a to ai ni da yake ina ciki. Kuma ina kira ga duk wanda ya samu dama ya saurari bayanan proceedings, exactly. Babu inda an ce an yi vote of no confidence. Ba mu da hurumin yi mishi vote of no confidence don ba ma'aikacin mu bane, ba mu muka tantance shi ba. In fact, daga gwamna har masinja ana iya yi ma kowa a jiha, amma
appointee din shugaban kasa gaskiya a majalisa ta jiha
na shugaban kasa ba
Yana ganin shi dai Mustapha Jafaru shi ya samu kuskuren ba da bayanai.
Wurin
Kuma da fatar zai kalli wanga shirin kuma ya kiyaye.
Sosai.
Domin ita majalisa wuri ne mai daraja wanda bai kamata a yi dragging ɗin, tunda na ga ranar Salisu Kainuwa ya kira ni da kohon baki yana hurji cewa ya za ku zo ku faɗa hurumin da ba naku ba. Ina ji na tura ma labarin, in ka duba, tsohon shugaban majalisa ya yi kakkausan suka, kuma ya ce ku fito ku yi apologizing domin abin da kuka yi mess up ne ga al'ummar jihar Zamfara. A nan za mu je akala wannan tattaunawa da muka yi da Kwamar Yusuf Alhassan Kanoma. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka da ke ce muku ma'asalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.